To, na farko dai bari mu koma baya, wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari su suka fara wannan, a lokacin sa ne aka fara wannan wato iskan bututun gas da ake ce ma AKK. AKK ma'ana daga ya fito daga Ajaokuta, A kenan, K Kaduna, sannan ya wuce Kano. Wato wannan wani ɓangare ne na wani hangen nesa da aka yi. Idan kai la'akari duka masana'antun ƙasashen, musamman ma na jihohin Kaduna, Kano da kuma duk jihohin da ke nan kewaye da wurin nan, suna ta samun matsala na wutar lantarki. Kusan ka je misali kamfanin textile, wato masaku kenan da muke da su a Kaduna da kuma wasu da muke da su a Kano, kusan duk sun mutu. Ba kuma komai ba ne, babban al'amarin shine maganan wutar lantarki. To shi wannan wato project na AKK da aka yi, idan aka gama shi, to ba mu ma da ma masana'antu ma da za su iya shan wannan gas. Shine ma abun ma farin ciki a ciki.
Wuta za ta yi yawa kenan.
Wuta za ta yi yawa, wato gas ɗin zai yi yawa wanda za a yi amfani da shi. Ba mu ma da masana'antu za su iya ma amfani da gas ɗin gaba ɗaya. Kaga kenan wato an yi wani tanadi ne na yanzu da kuma na gobe. Kuma farashin shi kamar misali ne ka je ka sayi abu misali ₦10, idan kana sayan fetur misali ₦10, to idan kana amfani da iskar gas, abin da za ka kashe bai kai ₦4 ba. To kaga mai kashe ₦10 an bashi sauƙi, ya samu yana kashe ₦4, ai kaga ya samu ci gaba ga harkar da yake yi na masana'antu. Sannan kuma ba wai kawai a masana'antu ba, kama wato motocin sufuri ma misali, hatta yan duk wani abu dai da abun hawa ko kuma abun da ake amfani da shi mai injin, idan aka je aka yi wannan conversion, abin da Turawa ke cewa conversion, wato a sauya wato irin Abin da ke amfani da shi.
injin abin da ke amfani da shi.
Wani kuma ba wai cire wancan na fetur za a yi ba, a'a, akwai wani abu da za a ƙari kamar ko a dasa kamar yadda kace. Kaga kenan kana amfani da gas, kamar misali daga nan zuwa Kaduna, kila ka saba kana cika tanki misali 40,000 ko 50 sannan ya kai ka Kaduna. To Allah da inda wato AKK ne, bai wuce kashe 15,000 ba. To kaga ai wannan babban sauƙi ne. Dama shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo shirin nan na CNG tun bara, ya ce lalle ne Najeriya gaba ɗaya mu koma da aiki da wato CNG, shine compressed natural gas, wato a amfani da wannan iskan gas ɗin wajen tafiyar da na'uru. Har ya kawo yanzu ma ya ma canza salon duk wata kwangila misali da za ta zo wanda za a sayo motocin gwamnati. Yanzu duk wata mota da za a saya wa gwamnati, wata na'ura ko mota, in ba ta amfani da wannan CNG gas ɗin, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce kada ma a sa hannu. Abin da ake son a yi haka shine lalle ne kowa ya koma yana amfani da wannan abu, saboda garaɓasa ce, sauƙi ne ya zo. Gas ɗin nan gashi kusan muna da shi ko ta ina, kuma gas ɗin da muke da shi a ƙasar nan ba mu ma san ran da za mu iya shanye shi ba. Kuma shi wannan wanda aka sarrafa, kamar da ne bayan da farko, nan da shekara 10 nan ko fiye da haka ko shekara 20, muna iya mu ci gaba da wannan iskan gas ɗin, ba ma sai an sake wani dashe ba. Wato abin da aka tanada a yanzu ya isa a yau, kuma a amfani da shi ma har gobe, ko da masana'antun ma sun karu misali. To kaga amfani shi kenan ga ƙasashen. Wato ka yi tunani duk waɗanda suke harkan kasuwanci da kuma harkan sufuri da ma harkan noma, tun daga wannan ɓangaren wato wajen Ajaokuta, jihar Kogi kenan, a taho a zo Kaduna, a zo a wuce a je har Kano. Kaga kenan duk wuraren da ke kusa da wurin, misali ita kanta Federal Capital, wato Abuja kenan, da kuma misali jihar Neja da Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina da Zamfara, duk za su iya zuwa, saboda aka ga ba nisa, za su iya zuwa su ɗauki gas ɗin kamar da ake ɗaukan man fetur a kai gidajen mai a je a sauke. To haka shi ma za a ɗauki wannan gas ɗin, ana iya ɗaukar shi a kai shi. Akwai na'ura da ake, wato akwai wato center da aka yi kamar ka cibiya kenan, wato ita ce za a je kamar matattaran gas ɗin kenan, sai a ɗauka daga nan, sai kuma a samu wato 'yan kasuwa wanda za su riƙa sassaidawa kamar da ake sai da yau wanda ake na fetur.
Ranka da aka yi maganan wato AKK da ɗan ƙasa jan an ambato jihohi guda uku, ba haka na nufin cewa ya taƙaita a wannan jihohi ba, to duk daga wannan tun daga to duk jihohin da suka ratsa duk abin da
Kwarai kuwa, ai ba ma nan ba, har wanda ma ba su ratsa din ba ai. Misali ai bai yiwuwa a ce tashin karo na farko kawai a ce an kai shi ko ina. Shi yasa aka ɗauko shi daga can, saboda a cibiyar shi na daga can ne. Za a tatso shi a biyo da shi. In ka ga gumaguman wato bututun da aka binne, mun je wurin mun gano da idanunmu, mun je da ministan gas ɗin, ƙaramin ministan gas, mun je da shi, mun je da shi shugaban NNPC, mun je da ministan kuɗi, domin mu ganin mu idanunmu shin wai Wannan aikin ana koyi ne ko ba a yi? Saboda mun fara jin cewa ai aikin da aka faro tun lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kau ya sauka daga karagar mulki, kamar an
An
dakatar da aikin. To wannan ba gaskiya ba ne. A yanzu magana da ake, an yi aikin nan ya kai kusa misalin kashi 90%.
To daga nan zuwa kowane lokaci za a yi fara ƙaddamar da?
Ai ana sa ran in Allah daga nan wannan shekara za mu shiga na 2025, kwata na farko, wato daga Janairu zuwa watan Maris, shine aka ba su cewa su gama. Amma shi shugaban NNPC ya tabbatar mana, ya ƙara jaddada mana cewa kafin ƙarshen Disamban nan ma shi zai gama aikin, saboda akwai kuɗaɗen da aka tanada, akwai duk shirin da aka yi, an riga an yi shiri, babu wani abu. Kuma shi mai girma shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu, kullum tambaya yake, saboda ya ƙagara ya ga shin menene, wani abu ne za a yi wanda za a samu moriya nan da nan, misali da kuma musamman ga jihohinmu na arewa.
Da kuma sauƙin rayuwa.
Da kuma sauƙin rayuwa, saboda wannan duk yana cikin sauƙin rayuwa. Misali masu aikin noman rani, maimakon je sai fetur su sama sama injina, yanzu kawai wannan iskar ne kawai zaka tara, kawai ka je ka sani za ka kashe, za ka sha man 10,000, sai ka sha man 3,000.
injina, Ranka daɗe, kusan ce daga cikin wani wani ke shigo da wani batun yaƙi da ko samar da wadataccen abinci na daga cikin abin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta mai da hankali aka yi. Wannan kai tsaye na magana cewa hatta koken da ake na tsadar rayuwa, na tsadar abinci, tunda manoman na kokawa da wannan abin da kai magana, kila kamar injinan noman ranin da kuma sauran ababen aikin waɗannan gonan, akwai kuɗaɗen da ake kashewa. Sauƙin da ya samu kenan zai kwaro har ga abinci, wato abinci zai wadata da sauƙin shi kenan.
Kwarai kuwa da gaske. Ai daga zaran da misali, ai na farko abin da ya samu aka ce a mai da hankali wajen noman rani, ai domin a samu yalwan abinci ne. To kuma noman rani na ai kowa ya sani sai da injin ake yi, kuma injin ɗin nan kowa ya sani sai da wani abu yake amfani da shi, musamman makamashi. Makamashin nan shine fetur. To fetur ɗin nan kuma ya yi tsada. To shine gwamnati ta lura ta ga cewa to idan aka samu wata hanya wadda za a rage wannan farashin da su manoma za su kashe wajen samar da na'urorinsu su yi aiki a fadamunsu ko kuma a gonakansu, ai kaga kenan an samu sauƙin rayuwa. Masu noman, misali in ka je jihar Jigawa, kullum nukan yi misali da jihar Jigawa, abin da suka yi mai da hankali da shi wajen harkar noman rani, abin sai ka gani. Dan na je ni ganau ne, na je wurin, na gano da ido na, na zauna da shi gwamna, na ji manufarsa, na ga abin da yake yi. Na je kuma wani har wani gari da ake ce ma Auyo, na je har Hadeja, dukkan su sai da na tattauna, na samu zaure muka yi hira da manoma, suka gaya mani yadda suke jin daɗi da kuma irin wato gamsuwar da suka yi da irin wannan tanadi da gwamnati ta yi musu. To amma kuma kaga wannan abubuwa idan ba a ƙara da irin wannan tanadi na maganan ɗan taimaki wani ɓangaren, kaga kenan za a samu ɗan cikas.
An taimaki
To in Allah ya daga nan zuwa farkon shekara mai kamawa, kusan ko ina a arewa, in Allah yadda an gama wannan abin da daga ba ko ina ba, daga Ajaokuta zuwa Kano, kilo 600 da kusan 50 ne, kilomita wajen 650 ne bututun zai ratsa. Kuma yana ratsawa ana sauke tasha, ana sauke tasha, ana wato ana cibiya. Ba wai kawai zai zo kawai ya wuce ba ne, ba zai tsaya ko ina sai ya je Kano. Ba kana kawai za su more ba, kan 'yan Kaduna za su more, mutane da ke jihohin kusa da su su ma duka za su more.
Maƙotan jihohin.
Duka maƙocin da za su in Allah ya za su abin nan.
Wato idan tuna hamman fetur ya nisa da arewa kuma ya wadaci ko ina a arewacin Najeriya, to shi balle wanda yake
kusa to balle wanda yake kusa, to kaga yana ƙofa gida kenan. Kuma wannan muna sa ran in Allah ya zai taimaka sosai wajen bunƙasa tattalin arzikin mutanenmu, musamman mutanen arewa gaskiya.
To kai daga ƙarshe, akwai wani kira da kuma hanya da za a jawo hankalin musamman masu ruwa da tsaki wajen karkato da al'umman da ke wajen samar da waɗannan kayayyakin, wanda idan ya zo ba sai kuma an fara ɗauko wani sabon shirin ƙila canza kamar wanda aka yi magana shi, wato da shan shi injin da zai amfani da wannan, ko kuma samar su fara karkata ga irin ababen hawa ko kuma ababen da za su yi amfani da wannan? Akwai wani tsari da aka tsaro ko kuma akwai wani kira da aka fara yi na ganin cewa al'umma sun fara taron al'amuran na samun irin waɗannan abubuwan da suke amfani da wannan iskar gas?
Ai kware kai, ai har sun ma fara kawowa. Yanzu an yi nazari wanda ya nuna cewa daga lokacin da gwamnati ta furta cewa za a yi fara aiki da wannan iskar gas ɗin, har an samu waɗanda 'yan kasuwa da suka sa hannun jari na kusan dala miliyan 50 a Najeriya gaba ɗaya. Kuma haga wannan farko ne. Yanzu haka magana da ake, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya sa kuɗi, an zo an tanadi, an lura cewa mu ɗan kasuwa sun sa hannun jari kuɗin da ya kai misalin dala miliyan 50.
To kaga ba a je ko ina ba ma kenan. To ina ga misali an fara wannan abun kuma mutane sun ga abun a zahiri.
Ka gani ga maƙocinka.
A zahiri, in ma kaga misali kana ganin kana ɗan tababa, to kaga mutum ya zo da iskar gas, kai kana ta shan man ka, kana ta shan fetur, shi kuma ya zo ya zuba dubun shi 15, ya baka ya je Kaduna ya dawo, kai kana nan kana neman 50,000, kaga ai gobe ka sake kai ma ka nemi wannan hanya. To yadda abun yake kenan. Amma ana ta wayar da mutane da kai, kuma ana a ƙara ma mutane ƙarfin gwiwa cewa su shiga wannan sana'a na ko dai nemo shi wato kamar na'urorin da za su ɗauki wannan gas ɗin, ko kuma kafa wato tashoshin wannan abu, Cibiyoyi, ko kuma ma wasu abubuwa dai da za a bullo da su a kamar da harkar mai, kaga ai akwai mutane da yawa, akwai 'yan bututu, akwai 'yan
cibiyoyi. Wato akwai riba tattare da shi baya ga son da samu, hatta ayyukan yi za su ƙaru.
Kware kuwa, kware kuwa, ai shine ma babban al'amari. Ai ana fara amfani da shi, wasu samari da kake gani suna ta yawo, ake cewa ana ta zaman kashe wando, to ga dai sana'a ta samu. Ai gashi ai an fara mun gani. In ka je Jigawa, in ka je Kebbi inda suke noman rani, in dai mutum ya ce maka shi bai da kokobo, to dawa bai da niyyar aiki Shi ya so.
Shi ya so.
Amma ga aiki zaka je ka yi, ga mata nan, ka je jihar Kebbi ga ake noman tumatir. Ai na je na gano, ni ga ne, ba wai labari nake ba da ba. Saboda duk inda muka je muna ta abin da muka je mu je mu gano ma idanunmu, dan in za mu yi bayani, mu yi bayanin abin da muka gani.
Gaskiya gaskiya.
Ba wai bayanin da ba mu ya ka gani a matsayina na ministan yaɗa labarai da aka kawo wanda ce to minista da kai da mai da shugaban wato NNPC, in za ku je ku tafi da mu mu ga bututun nan a zahiri, mu ga inda suka bi, Mu ga al'umma.
Ka gaya wa al'umma.
To na je na gani, shi yasa nake ba da labari. Lokacin da ban gani sosai ba, ai kaga na dan yawwa.
To muna godiya ranka To muna godiya.
To madalla.